Bai takura shi ba.
A inda ba daidai ke ba, ku juya shi mana. Ya aka yi kuka sa abu ba daidai ba?
An juya shi da aka sa.
Na ai ba za ku haɗa zaman shi haka ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 20 ne daidai ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan bakwai shekara 2021, a wannan masallaci Masjidin Sahaba da ke wannan kasuwa ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kansa, Allah kai masa ainihin wato rahama. A mun so a ce mun shigo karatu da wuri, amma wa mata sha'una illa an yasha Allah. Sannan muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imominsa waɗanda ba za su kirgu ba. Shine tashi da aka yi da ruwan sama, wanda tun jiya ake ta yin ruwa har zuwa wayewar gari, yanzu ba daina ruwa ba. Wannan yasa dukkan irin abin da mutane suka tashi da shi, to dole za ka ga daga baya tsarin ko shirin ya canza. Allah ya faɗa mana wajen kwararo ni'imarsa ta ruwa, ya ce: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata ratqa fa fataqnahuma. Sai ya ce: waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ce mun sanya da ruwa ne kowane irin abu yake iya a rayuwa. Wannan ruwan da muke ganin shi yana sauka, wallahi ba haka kawai ruwan yake sauka ba. Wannan yasa za mu ga wani gurin Allah ya ce: afara aitumul ma'a allazi tashrabun. Ba kwa kallon wannan ruwan da mutum yake ɗauka idan yana jin kishi ya kwankwada kawai ya sha? Allah ya ce: a antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da ruwan daga sama, am nahnul munziluna, ko mu ne muke saukar da ruwan daga sama? Amsa ba mu ba ne, Allah ne ke. Shi yasa sai ya ce launa sha'u, da mun ga dama, in ji Allah. Allah ya ce laja'alnahu ujajan falawla tashkuru. Sai mu sanya ruwan sannan yake sauka daga sama kafin ya zo ƙasa, sai mu mayar da shi ya zamanto daga ina ne? Kaman ba shi ba ne, shi ne. Allah ya ce da mun ga dama sai mu sanya ruwan sanda yake sauka daga sama kafin ya zo ƙasa, sai ya zama daidai da ruwan acid, irin ruwan batir. Allah ya ce in ya ga dama zai iya yin haka. Ni'imomin da Allah ke wa ɗan adam ba za su kirgu ba, wanda a suratu Ibrahim Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abubuwa da yawan gasken gaske akan ɗan adam, wanda abu na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya fara buɗe ayar da shi shine wato lafzul jalala, wanda lafzul jalala shine ummul bab a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kowane irin suna sai a ce Ar-Rahmanu yana daga cikin sunayen Allah, amma ba a cewa Allahu yana cikin sunayen Ar-Rahmanu, ba a faɗar wannan magana. Wannan sunan na Allahu Shine sunan da Allah madaukakin sarki ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Tun da kake a duniya har yanzu baka taɓa jin wani kangararre fitsararre ba da ya ɗauki wannan sunan da wannan lafazin na lafzul jalala ya sama kai shi. Ko Fir'auna bai iya cewa ana Allahu al'a'la ba, cewa ana rabbukum al'a'la. Saboda kalmar rabbu dama ana iya faɗa ma Allah, ana iya faɗa ma wani Allah. Amma wannan sunan na Allahu, to Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da wannan sunan, kuma shi kaɗai ake kira da wannan sunan sama ko ƙasa. Ba wani fitsararre da yake iya kan garar da yake iya sa ma kansa wannan ainihin wato suna ɗin. Da haka za mu ga cewa malamai sun ce ibada tana da rukuni guda uku in za ka bauta ma Allah. Idan an ce rukuni kuma, abin da idan guda ɗaya ya samu matsala, duka ragowar ma suna da matsala. Na farko, dole sai an samu kamalul hubbi lillahi subhanahu wa ta'ala, cikakken so, sannan san da yake haɗe da girmamawa. Daga lokacin da zaka zo ka fara karanta suratul Fatiha ka ce alhamdulillahi, to abin da kai duk wata sifa ta kamala ka tabbatarwa da Allah ita, sannan duk wani abu na naƙasu ka kore ma Allah subhanahu wa ta'ala wannan sifa ta ainihin wato naƙasu ɗin. Wannan daga ina ne? Wannan a inda ana ji haka shi kenan ko? Ko ita ce take da wannan ihu? To, kuna magani? To a duk wata sifa da haka in an ce alhamdu shine wasful mahmudi, a siffanta wanda ake yabo bil kamali cewa ya cika, ma al mahabbati tare da cikakken so da ake masa, wata azim sannan sanda yake haɗe da girmamawa. Duk wani mutum da ka sani a doron duniya wanda zai maka alheri, wallahi ba yadda za a haɗa shi da alherin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, ba zai taɓa haɗuwa ba. Da haka shi yasa za mu ga cewa da ya lissafo ni'imomin da yake wa ɗan adam, daga ƙarshe kawai ya tike ya ce inda a ce ni'imar da ya wa ɗan adam, ɗan adam ya ce zai ƙoƙarin ya tsaya ya ce zai lissafa ta, ɗan adam ba zai taɓa iya lissafa wannan ni'imar ba. To shi yasa za mu ga cewa alhamdulillahi yana ɗauke da wannan ma'ana na cewa ka siffanta wanda kake yabo tare da tsananin soyayya da ƙauna da kuma girmamawa. Da haka malamai suka ce Allah kamalun ne fi zatihi, kamalun ne fi af'alihi, kamalun ne fi asma'ihi wa sifatihi. Yana da kamala a zatinsa, sannan yana da kamala a aikin da yake yi, sannan yana da kamala a asma'uhu wa sifatuhu. Ta yadda za mu ga cewa Allah lokacin da yake da kamala ta ɓangaren sunayensa da ayyukansa, za mu ga cewa dukkan aikin da Allah ne ke yin sa mubasharatan, za ku ga duk yadda zamani zai canza, za ku ga cewa wannan aikin bai buƙatar a modernizing ɗin shi. Amma yanzu ku kalla ku gani, duk wata unguwa da ka je yanzu kaga an yi gine-gine su ne latest yanzu, ka ba su lokaci ka gani, saboda aikin ɗan adam ne, za a yi lokacin da za ka ga sun tashi aiki sababbi ake buƙata, ba su ba. Haka yanzu kowa ya san sanda waya ta fara fitowa, kullum modernizing ɗinta ake. Wayar da ka sani shekara 20 da ta wuce ita ce latest version, yanzu an ganka da ita dariya wani zai maka, an girme ta an wuce ta. Saboda wannan aiki ne na ɗan adam, wanda ɗan adam ne ke yin wannan aikin, ba Allah subhanahu wa ta'ala. Amma aikin da ɗan Allah ke yi, to za ka ga duk yadda zamani zai cuya, in yayi abin shi to haka yake, bai buƙatar wai sai an zo an yi modernizing ɗin shi. Yanzu akwai likitan ido da muka yi magana da shi, Kun ga yanzu duk wani abin hawa wanda yake da fitilar da zai iya hango dogon zango ko gajeren zango, za ku ga biyu ake masa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da yawa idan ɗan adam na full da dim, a idan ɗan adam ya fi miliyan 1 wajen hango dogon zango da gajeren zango da matsakaici da waye da waye da waye da waye. Shi yasa ka lura da kyau ka gani, kafin ka samu mutumin da ya karanta ɗan adam ya san shi gaba ɗaya yana da wahala. To shi yasa Allah sai ya ce wa fi anfusikum, har a kankin kanku sai da Allah ya ajiye aya, sai ya ce afala tubsiru, me yasa mutane ba za su yi tunani ba? Aya. Wani zai yi karatu ya zama Farfesa sai ya yi furfura, duk wannan karatun nashi a karatun ido ya ƙare. Sannan har wayo abin da bai sani ba dangane da idan ɗan adam ya fi yawa akan abin da ya sani. Shi yasa Allah ta'ala a suratul qiyama da ya tashi sai ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Sai ya ce aya hasabul insan an lan najma'a izama. Sai ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ba wai shi dan adam din ba in ya mutu banana wannan yatsun nasa zanen, Allah ya ce muna da iko sai mun dawo masa da shi yadda yake, sai mun dawo da shi yadda yake. To wannan banana din zanen hannun yanzu a ƙididdigar da ake da ita population na ɗan adam ɗin da ke duniya, kun ga billions ake magana tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda aka iya gano inda suke rayuwa da wanda ba a gano ba. To yanzu fa duk taron mutanen duniyan nan kakaf, wannan zanen hannun nawa ni kaɗai nake da irin shi, duk duniya ba mai irin shi. Sannan na hagu daban na dama daban, duk taron mutanen duniyan nan in ba Allah ba waye zai iya irin wannan? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana zaune sai ya ce wa sahabbai inni ara ma la taraw, ina ganin abin da ba za ku gani ba. Sai ya ce masu haddatis sama'u, sama ta yi kuka. Sai ya ce ya cancanta sama ta yi kuka, don babu wani guri da za ka ɗauki ɗan yatsanka ka sa guda huɗu a sama. Annabi ya ce akwai mala'ika na Allah, wani yana sujjada, wani yana ruku, wani yana kaza. Ya ce wallahi da ku kuka san abin da na sani na girman Allah, wannan abin inda son samu ne ya kamata su daidaita shi, ana rikodin zai bata rikodin ɗin gabaki ɗaya ne. Saboda haka ya ce da ku kuka san abin da na sani na girman Allah, da kun yi kuka da yawa, da kun yi dariya ɗan kaɗan. Ya ce da wallahi ba wanda zai iya kwantawa da matar shi a cikin ku ya sadu da ita. Da ku kuka san abin da na sani, da ku kuke ganin abin da nake gani, sallallahu alaihi wasallam. Da haka gaskiya Allah ya cancanci kowace irin girmamawa da kowace irin ainihin wato ni'ima da ya kamata bayi su girmama shi kuma su yi masa ainihin wato biyayya. A cikin suratu Ibrahim kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko magana wanda ya buɗe wannan maganan da lafzul jalala, ya ce Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda wato ya halicci sammai da ƙasai. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Wanda kafin nan sai da ya kira ko ya ce wa qul ibadi ko qul ibadi ya qul ibadi qul ibadi alladhina amanu, a faɗa wa bayina waɗanda suka yi imani. Sai yake cewa yuqimus salata, su tsayar da sallah. Sannan wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ku ciyar da abin da muka azarta ku da shi a ɓoye da bayyane. Kayi a bayyane, kayi dan Allah, sannan kayi dan wani ya gani ya koyi da kai. Sai ya zamanto ka zama cikin man dalla alal khairi ka fa'ide. Duk lokacin da za ka yi aikin alheri a bayyane, ka yi dan Allah sannan da niyyar wani ya gani dan ya koyi da kai, to kana da lada guda biyu, shine sirran wa alaniya.
Yin kuma aiki a ɓoye wani lokaci ba wanda ya sani sai wanda kai aikin saboda shi, yana nuna gayar ikhlasinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai faɗi nau'in mutane guda bakwai da za a ajiye su rana alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai ta Allah, sai ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminahu. Da mutumin da ya ɗauki abu ya bayar dan Allah, hannunsa na hagu ma bata san me hannun dama ta ɗauka ta bayar ba, saboda tsabar yin abu dan Allah. Kuma za ka ga wasu sukan tashi su je su bi wasu gurare da wasu lokuta su yi aikin alheri, su bi dare su dawo, ba wanda zai iya sanin suwaye. Amma za ka ga ko kana yin abu a ɓoye, in dai dan Allah kake, yau da gobe Allah sai ya fito da mutane abin da kake, ko kana da rai ko ba ka da rai. To da haka ya ce ƙulli ibadi ya ƙulu alladhi, wato a faɗa wa bayina wanda suka yi imani su tsaye da sallah, sannan su ba da zakka, su ciyar da abin da muka azurta su a ɓoye da bayyane, min qabli an ya'ti yawman la bay'un fihi wala khilal, tun gabanin wani wuni zai zo ba maganan soyayya. In kaga soyayya ta maka amfani kai da wani, to kun haɗa Allah ne. In ba ka ba, duk wanda kuka haɗa da shi, in dai ba Allah ba ne ya haɗa ku, ba addini ba ne ya haɗa ku. Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wanda kuka haɗu kuka gina wata soyayya, in ba Allah ba ne ya haɗa ku, ba addinin Allah ba ne ya haɗa ku, sai an tashi gobe alkiyama kana kai Allah ya tsine ma albarka, shi ma yana kai ma Allah ya tsine ma. Sai ka tsine mar ya tsine ma, Allah ya ce la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Ai ba za ku zo gaba na ana gaddama da jaya ba, kawai ai wuta kawai, shikenan kawai an riga an gama. So yanzu wannan abu, musamman yanzu halin da muke ciki, kullum na sha faɗa, ko a nan gurin na sha faɗa, na ce idan Allah ya ara maka dama, ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka da kanka, kakka bari. Yanzu akwai mugun wauta da mutane suke, ka tara abin da baka da lokacin da za ka kashe, kai ka tafi lahira, ran da ka mutu mala'iku na mai ka taho da shi, nan kuma ana mai kabari. Ba shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin ba? Kowa ya duba ya ga me yake gabatarwa da kansa dan gobe. Ka duba ka gani, in mutum ya mutu, in ya je ya dawo, an dawo, sai mu ce wani ya riga mu gidan gaskiya. Kenan kowa ya san nan inda ake zaune ba gidan gaskiya ba ne. To ka yi ƙoƙari ka tattara kayanka daga gidan da babu tabbas ka kai gidan da yake da tabbas. Yanzu akwai mutumin da bai daɗe ba ya gina gida. Da ya gina gidan nan, kayan gidan nan, hatta tebur wannan, babu wanda aka yi a Najeriya, daga ƙasar waje aka kawo aka zama gidan. Tsakanin Kaduna nan zuwa Abuja nan ya hatsari ya mutu, kwana 3 da tarewa a gida. Sai ya gashi gidan da ya gina da kanshi ba wanda ya ba shi gudunmawa wajen gina gidan. Da aka ɗauko shi ya hatsari, sai ga shi iyalan suna cewa a ajiye shi guri kaza, kar a ajiye shi guri kaza, zai ɓata gidan da jini. Ka gani? Shi yasa kullum nake cewa in ka ɗauki masu kuɗi a jihar Kaduna, 90% ba iyayensu ba ce suka mutu suka ban masu kuɗin suka gada suka yi arziki. Allah ne kawai ya ga dama ya masa arziki. Wani ma in ya baka tarihin rayuwar shi da wahalar da ya sha da ɗauki ba daɗi da tsallakawa can da fita can, sai ka yi mamaki. Shi ba ɗan kowa ba ne, amma haka kawai Allah ya ga dama bisa ga ka'idar sana Allahu ya basutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya shimfiɗa arzikinsa, ya buɗe masa hanya, ya zo ya arziki. To in Allah ya ce mai ka kana da kuɗi, ya buɗe maka hanyar, kana da ‘ya'ya, babban abin da za ka yi, kowanne ka yi ƙoƙari ka gina masa tarbiyya ya zama mutumin kirki, ya samu karatu a addinance, don baka san wani matsayi Allah zai masa a rayuwa ba. Ya samu karatu a zamanance, kada ya zama ba gidaje, ya zama mutumin kirki, ya san ƙimar mutane, yana da tarbiyya. To in ka masa wannan, kai ka gama abin da za ka yi. Idan Allah ya ga dama kana da rai, Yana iya ɗaukar ‘ya'yanka ya musu arzikin da ya fi naka. Kwanan nan na je Katsina, akwai wani mutum sunansa Alhaji Usman Sarki, wanda suka bibiye shafin sun gani. Mutum ne da ya taso, Allah ya ba shi arziki, sannan ya ba shi ‘ya'ya da yawa, kuma duka ‘ya'yan nan ba mutumin banza, mutanen kirki ne, kuma kowa yana da abin da zai, kuma kowa mai arziki ne cikinsu. Sannan kuma ga shi riƙe da addini, daga ya aikin addini sai ya je majalisin karatu ya wuni, shi kenan, kuma yana nan da rai shi. Allah ne ke tafiyar da al'amura yadda ya ga dama, shi bawa kawai riƙo yake yi da ainihin wato sababi. Da haka bayan nan da Allah ya faɗa, ibada tana da rukuni uku. Rukuni na farko ya zama kana da cikakkiyar ƙauna ga wanda ake bautawa ɗin. Kamar yadda na faɗa na ce duk alherin da kake ganin wani mahaluki zai maka a duniya, wallahi ba yadda za a haɗa shi da alherin da Allah ya maka, ba zai taɓa zai zama daidai ba. Shi yasa wani magabaci aka tambaye shi, aka ce da za a zo lahira ka yi laifi, sai a ce ga mamanka da babanka su yi maka hisabi, ga kuma Allah ya yi maka hisabi, hisabin wa zai ka ɗauka? Kun dai san idan da ɗa zai yi laifi a ce ga mamarsa da babansa su yi masa hisabi, kun dai san alaƙar ɗa da ɗansu. Da aka tambaye shi aka ce inda za a baka wannan zaɓin, a ce da hisabin Allah da na mamanka da babanka, nawa za ka ɗauka? Ya ce wallahi na Allah zai ɗauka, ba zai ɗauki na iyayen shi ba. Aka ce don me? Ya ce saboda ya san shi ne arhamur rahimina. Idan iyayensa na da tausayi, to tausayin da Allah yake da shi ya fi nasu. Shi yasa Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya kwararo mana ni'imominsa na ɓoye da bayyane. Ba za ka gane haka ba sai ka samu wata matsala tukunna, sannan za ka gane haka. Akwai mutumin da ya je asibiti, shekararsa 60 da wani abu a duniya, ya fara samun matsalar fitsari. Likita ya rubuto masa magunguna, ya ce to zai je ya amfani da su, in ba ta warware ba matsala to daga nan sai an yi aiki. Da ya ba shi takardar ya karɓa, sai ga yana kuka. Sai ya ce me yasa kake kuka? Ya ce ya tana shekarun da ya a duniya ne tun da yake, da a ce duk sanda zai yi fitsari sai mala'ika ya zo da irin wannan zunguririyar takardar, an zo da wannan listin, to da bai sanya za a yi. Ashe a shekara 60 ɗin nan da ya a duniya bai sani ba cewa kawai ka tashi ka je kawai sanda kake buƙatar kai fitsari ba matsala. Wannan wata ni'ima ce babba sirrin da Allah ya jarrabe ka, kana so kai fitsarin ya gagara, sannan za ka gane cewa ashe abin ba na wasa ba ne. To wannan shine abu na farko, cikakken so ga Allah. Sana abu na biyu, akwai kamalur raja'i lillahi, cikakken ƙaunar abin da ke gurin Allah. Domin Allah yana da abin da za a ƙaunata a gurinsa tun daga duniya har lahira. Shi yasa za mu ga annabi Nuhu ya ce wa mutanensa malakum la tarjuna lillahi wa qara. To.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna masu gode ma Allah wanda da ikonsa da yardarsa muka halarci wannan masallaci mai albarka. Muna masu roƙon shi daga cikin falalarsa Allah ya yi mana gamdakatar da musamman aiki kyakkyawa, Allah ya sa ya ba mu ikon yin aikin. Kamar yadda muka sani, wannan masallaci yakan yi amfani da wannan dama a gare mu don mu ba da gudunmawa abin da Allah ya ba mu don neman yardar shi Allah, don mu ga wannan masallaci ya ci gaba, ya ɗaukaka wurin kula da shi duk abin da yake buƙata da karatuttuka da tsaftace shi duk abin da ya dace. Muna fatan yan uwa kowa zai yi abin da zai iya don neman yardar Allah, mu taimaka fi sabilillah, mu ba da don domin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ‘yan uwa, saboda yanayi na lokaci, a kuma gashi an ce ni zan yi hutuba, zan yi ƙoƙari nan zuwa kamar minti 5 haka in hau kan mambari ɗin. Wa inna ma kawai a abubuwa ne kamar yadda muka faɗa. A duk wanda zai bauta ma Allah, malamai sun ce ibada tana da rukuni guda uku. Ka zama kana da cikakkiyar ƙauna dangane da wanda kake bautawa ɗin. Sannan abu na biyu, ka zama kana da cikakkiyar wato ƙaunar abin da ke gurinsa na rahama. Don Allah yana da abin da za a ƙauna a gurinsa ɗin tun daga duniya har lahira. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Idan kana jin tsoron baka so in an je kuru kuma rigima da Allah, to ka yi ƙoƙari ka yi aiki ainihin wato mai kyau. Sana abu na uku, akwai kamalul khawfi lillahi, cikakken tsoro abin da ke gurin Allah. Yadda Allah yake da abin da za a ƙaunata a gurinsa na rahama, to kuma yana da abin da kuma dole a ji tsoronsa. Shi yasa yake cewa nabbi ibadi, sai ya ce anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Da haka cewa nabbi ibadi, a faɗa wa bayina anni ana al-ghafurur rahim, yana sanar da kai cewa yana da gafarar da dole bayi suna da buƙatar ta. Wannan zai zaburar da ɗan adam kullum idan an ce wannan abu aikin alheri ne, ka zama ɗan gaba-gaba. To ita kuma rayuwar duniyan nan, gwargwadon yadda ka zama ɗan gaba-gaba gurin aikin alheri, gwargwadon yadda a lahira za ka zama ɗan gaba-gaba gurin tsallake siraɗi. Gwargwadon yadda ka zama ɗan baya-baya a nan, to gwargwadon yadda za ka zo baya a can. Shi yasa a nan duniya za mu ga Allah yana ce mana wasari sabiqu, sai ya ce wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun. A nan ne ake gwagwarmaya, ake rigirigi, ake tsire. A suratul anbiya ya lissafo annabawa da yawa tun daga kan maganar Annabi Ibrahim, da ya zo kan maganar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da mahaifiyarsa, cewa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisi. Ka tuna Annabi Zakariya lokacin da ya kira Allah ya ce Allah kakka banna kai kaɗai, dan shekaru sun ja yana buƙatar haihuwa. Ya ce Allah kai ne mafi alherin wanda za a gada. Don malamai sun ci akwai alwarisun da la mawrusa lahu, akwai mai gadon da ba wanda zai gaje shi. Idan ka ɗauki kasuwar nan da guraren nan da suke mallakar wasu ne, yanzu an yi lokacin da ba mallakar su ba ne, mallakar wasu ne, daga baya su ma ya dawo hannunsu. To nan gaba kuma zai zama ba mallakar wa'annan ba ne, mallakar wasu ne. To za a yi lokacin da Allah zai tashi duniyar, kowa ya tashi. To za a zo lokacin da ba kuma wanda zai gaji duniyar.
Sai Allah. Shi yasa ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ne za mu gaji ƙasa da wanda yake bayan ƙasa, saboda kowa da kowa wajen ma zai dawo. To shi alwarisu ne saboda babu lokacin da zai mutu. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Shi yasa ya ce wa anta khairul warisi. Allah sai ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa addu'arsa, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi da annabi Yahya, wa aslahna lahu zawja, muka inganta matarsa. Sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, wayannan annabawan tsere suke yi, rige-rige suke yi wajen aikin alheri. Sannan waye da una na ragabatan wa rahaba, suna bauta mana, suna kwaɗayin abin da ke gurinmu na rahama, sannan suna jin tsoron abin da ke gurinmu na azaba. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance gare mu masu ƙanƙan da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka wa'annan su ne rukuni guda uku: kamalul hubbi lillahi, kamalul raja'i lillahi, sannan kamalul khawfi lillahi. Wa'annan su ne arkanu na ibada. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayansa da ya ce wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Da haka malamai sun ce inda Allah ya kawo kalman ibad, ya kawo ar-rahman ya jingina, bai da yawa a Qur'ani, kusan bai wuce guri biyu ba. Akwai waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman inasan ashahidu khalqahum, sai kuma nan wasan zaka samu inda Allah zai kawo kalman ibad ya kawo ar-rahman ya jingina, ba shi da yawa a Qur'ani. Da haka dalili ne suka ce wancan sifofin da ya faɗa a suratul Furqan, wanda duk ya siffanta da su, to Allah madaukakin sarki zai masa rahama. Muna roƙon Allah ta'ala ka yi mana rahama. Ƙasar mu kuma kada mutane su manta tana fama da ruɗani iri-iri. Akwai ruɗani wanda yake shine mafi musifa, shine ruɗani na addini. Saboda koma mutum zai rasa in dai addinin sa bai taɓa ba, to abin da ya rasa yana iya kwabarin ɗinsa. Amma wallahi in addini ya samu matsala aka tafi lahira a haka, to an yi asarar da babu kuma lokacin da za a dawo a gyara. To wannan mu ci gaba da yin addu'a, wa'annan fitintunin da suke faruwa sanda suka fara a gabanmu, Allah ka sa su kai ƙarshe a gabanmu. Wani san turka-turkar da aka yi ta yi a kan maganan wannan zindiki, wannan mulhidi na Kano da ire-irensa, kuma ƙasa ce tun da ta ginu akan cewa kowa yana da ‘yancin ya abin da ya ga dama. To za ka yi ta ganin abubuwa, ƙasa ce dama ake rayuwa, akwai salihuna akwai duna zalika. To za ka yi ta ganin abubuwa iri daban-daban. Sannan ga abin da ya shafi ruɗani na harkar tsaro, wanda yana daga cikin abu mafi muni yanzu. Tun muna yin magana, muna yin magana har mun zo inda ya kamata mu tsaya. Saboda matsalar nan na sha kira a gurare mabambanta cewa malaman addini yadda suka shiga siyasa lokacin kamfen, ya kamata a ce sun shiga siyasar tsaro. So amma a ba daidai ba ne ka matsawa abu har sai an zo an fahimci kamar kai ne fitinan ne, kai ne ba ka son zaman lafiya. Yaran da aka sace a Tagina, yan makaranta, yanzu an faru wajen sati 8. Na faɗa muku na ce kaf duk wanda kake jin babba wane ne da babba wane ne cikin shugabannin mana addini, da wa kaji dawa dawa. Har BBC yanzu tana tunawa mutane yaran nan fa yanzu satin su kaza fa, saboda an ɗibe su a islamiyya ba a ɗibe su a boko ba, shi yasa suka zama abin watsi. Yanzu iyayen yaran sun tattara kuɗaɗe, iya abin da za su, kowa ya siyar da abin da yake da shi, wanda ya je kai kuɗin an riƙe shi, amma daina maganarsu. Sannan ita al'umma ba ma ta su take yi ba. So irin wa'annan fitintinin muna roƙon Allah ta'ala mu ci gaba da yin addu'a, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Fitina ce ba ka sanin hatsarinta sai in ta zo kanka ko ta zo kan wanda yake da alaƙa da kai, lokacin kake sanin cewa tana da mugun tashin hankali. So mu ci gaba da yin addu'a, wayannan fitintunan Allah ka nuna mana ƙarshen su, yadda suka fara a gabanmu Allah ka sa su kai ƙarshe a gabanmu. Shugabanninmu muna musu addu'a, wannan nauyin da Allah ya ɗora musu Allah ka ba su ikon saukewa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.